Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. So da dama akan samu mace takan auri namiji ko namiji yakan auri mace, a samu matsala ta fuskan abin da ya shafi ibada na sallah, ko mace ta auri namiji ya zama namijin baya kula da wato ainihin sallah akan lokaci ko ma baya yi gaba ɗaya. Akan kuma samu wani lokaci a namiji ya kula da sallah, matar ba ta kula da sallah. To ina hukuncin zaman aure game da irin wa'innan da suka samu irin wannan laluri? So da dama mutane ba sa ɗaukar lamarin sallah da girma, amma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Qur'ani ya ce wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kuna zaton cewa abin ƙarami ne, amma yana da girma a wajen Allah. Lamari na sallah, kafin mu je zuwa ga hukuncin macen da take zama da mijin da baya sallah ko kuma mijin da yake zama da matar da bata sallah. Lamari na sallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa hafizu ala salawati was salawatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli biyar, musamman ma sallan tsakiya, ku tsayi kuna masu kankan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya sake faɗi a cikin suratu Ma'un, Allah yake cewa fa wailil lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Banun azaba ta tabbata ga masu wasa da sallah, wa'inda suke wulaƙanta sallarsu. A wata ayar Allah ya sake cewa ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Me ya shigar da ku cikin saƙara? Sai su ce ba mu kasance masu sallah ba. A wata ayar ma Allah sai ya siffanta masu wasa da sallah da siffar munafikai. Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala. Sai Allah ya ce yura'una nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Munafikai idan suka tashi sallah za su yi sallah suna masu kasala. Malamai da dama da hadisai sun tabbata kan cewa duk mutumin da ya bar sallah ko da baya inkarin wajabcinta ya kafirta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bambancin mu tsakanin mu da kafirai shine sallah, duk wanda ya barta ya kafirta. To ko shakka babu wato ainihin sassauci kan mutumin da ya bar sallah. Domin ko idan mutum baya sallah ko ba a san masallacin da yake sallah ba, ba inda za a shaida shi kan yin sallah, in ya mutu musulmai ba za su halarci jana'izansa ba. To saboda haka kaga wannan lamari ne mai girma, musamman tsakanin ma'aurata akan samu irin wannan mas'ala sosai, wanda za ga kuma ba a damuwa da ita, amma matsalar da bata kai wannan ba sai a riƙa damuwa da ita a kai ruwa rana. Amma wannan mas'ala da wanda zai sa ka samu matsala a lahira, sai ka ga mutane suna wato ainihin wasa da ita. Duk macen da ta samu namiji wanda baya son sallah, to abin da ya wajaba a gare ta ita wannan mata, na farko ta yi ƙoƙari ta yi mishi nasiha da kuma ƙoƙarin jan hankalinsa domin ya gyaru. Domin kuwa mace tana iya gyara namiji ko shakka babu. Idan ta san hannunta tana iya jawo shi idan baya kan dokar Allah ko tafiya akan sunna, yakan dawo dalilin matarsa. Wannan kan mata Allah ya ba su wannan wato ainihin ƙarfi da kuma hikima. Da muka duba kissar Annabi Musa ko kuma ce kissan Asiya matar Fir'auna, za ku ga cewa matar Fir'auna Asiya duk da ƙarshe ta samu jarabawa, amma ta samu tasalludi da ƙarfi wajen hana a yanka Annabi Musa a wani lokacin, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Qasas, wa qalat imra'atu fir'aun qurratu aynun li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Kaga a nan shawaran da ta bayar ne yasa Fir'auna bai yanka wato ainihin Annabi Musa ba. Wannan shine mataki na farko. Idan an kai mataki na farkon da ta yi yaƙi ya kuma ƙiya wato ainihin saurara ko ya kuma ɗauki shawararta da nasihata, to abu na mataki na biyu shine ita wannan mata za ta kai ƙaransa wajen magabatansa. Kamar da Allah ya faɗa yake cewa idan an samu matsala tsakanin mata da miji, Allah ya ce fa ba'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi. A kira magabatansa a gaya masa wanda za su gaya mashi ya ji.
Idan akwai malamai ma a gaya musu su zo su masa nasiha domin ya ji. Wannan ita ce mataki na biyu. Idan har an kai mataki na biyu ma ya ƙi ya kula da wato ainihin sallah, kuma ya ƙi ya dawo ya tuba daga abin da yake yi, abin da zai biyo baya shine sai a kai sa wajen hukuma. Idan an kai shi wajen hukuma, to nan ne hukuma za ta yi hukunci kaman haka. Hukuma za ta tilasta shi kan lalle lalle ya gyara. Idan bai gyara ba, to a wannan mataki za a nemi rabuwa tsakanin shi da ita. Domin kuwa a wannan mataki idan har bai gyara ba, bai halatta ma mace ta riƙa ci gaba da zama da namijin da baya sallah ba. Domin kuwa wani irin tarbiyya za su ba ma 'ya'yansu? Tarbiyyar rashin sallah kenan. To wannan mataki, kamar yadda musulunci ya tsara, za a nemi ya sake ta. Idan bai sake ta ba, akwai wanda zai iya yin taurin kai ce ba zai saka ba dan matarsa ce. To a wannan mataki malaman fiqh suka ce ya halatta alƙali ya saki matar da kansa kuma ya tasa kuku da mijin bai sake ta ba. Kaman ƙiyasi ne kan wato ainihin hukunci kan macen da mijinta baya bata ci, baya bata sha, baya tufatar da ita, baya kula da haƙƙin aurenta. Kaga a wannan mataki idan bai kula ba, bai gyara ba, alƙali na iya sakan matar da kansa kuma ta saku a babin fiqhu. To a wannan mataki idan mace ta nemi saki a wannan yanayi, ba ta yi laifi ba idan har wato ainihin bai gyara ba. Haka nan shi ma namiji da matarsa ba ta sallah, bai halatta ya ci gaba da zama da matar da ba ta sallah ba, domin kuwa tana ƙarƙashinsa ne, kuma idan har bai yi wani abu to za ta iya sanadin zuwan sauta. A lamari na abin da ya shafi kula da ibada ko sallah ko wani abu lamarinsa, lamari ne wanda kowa ya sani ya zama ruwan dare, musamman tsakanin ma'aurata. Ba a kulawa da wannan janibi hakikatan kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya buƙaci haka. Saboda haka yana da kyau a mata da miji, haƙƙi ne akan namiji ya kula da matarsa ya ga ta yi ibada ko ba ta yi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi na cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninku masu kiwo ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan duk za a tambaye ku dangane da kiwon da aka baku. To kaga kenan matarka da 'ya'yanka suna ƙarƙashinka, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Qur'ani yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku tsare kawunanku da ahalinku daga shiga wuta, inji Allah subhanahu wata'ala. Za mu ga kuma Annabi Ismail da Allah ya tashi yabansa, ya yabe shi kan ta fuskan wato ainihin kiyaye alkawari da kuma umartan ahalinsa su kiyaye dokan Allah. A inda Allah ya ambaci haka a cikin suratul Maryam, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wazkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Kaga a nan Allah ya yabi Annabi Isma'il kan cewa mutum ne mai cika alkawari, sannan mutum ne wanda ya kasance mai wato ainihin umurtan ahalinsa da su sallah, kuma yardajje ne a wajen Allah. Haka nan za mu ga a cikin suratul Taha Allah ma ya sake magana da yake cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Allah subhanahu wataala yake cewa ka umarni da ahalinsa suka yi sallah. Yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin hadisi yake cewa ku yi umarni ga ƴaƴayenku su yi sallah a shekara 7, ku yi musu bulala idan sun kai shekara 10 ba su yi ba. Wannan hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan je har gidan Nana Fatima da kuma Nana, wato Nana Fatima, wato da Sayyidina Ali kenan. Cikin dare in suna bacci yakan je ya tashe su ya ce su tashi su yi kiyamul laili. Annabi yakan yi haka lokaci bayan lokaci. To kaga ashe lamari na abin da ya shafi umurtan ahali su sallah, wannan ya wajaba ga dukkan musulmi yayi wannan. Domin da dama mutanen mu sun rafkana game da umurtan ahalinsu su yi sallah. Za ga mutum bai tada jijiyoyin wuya kan ahalinsa ba su yi sallah ba, ma iya tambaya in ya shigo gida kan cewa an yi sallah ko ba a yi ba. Abin da ke iya yi ko shine ina abinci na, ina ruwan wanka na, ina kaza, ina kaza. Ba tunanin kin yi sallah, wane ya yi sallah, wacce ta yi sallah ba ta ba wannan cikin ajandansa. Lalle ko shakka babu wannan mas'uliya ce ranar alkiyama ga duk wanda Allah ya ɗora masa wannan mas'uliya bai kiyaye ba. Saboda haka muna kira zuwa ga ƴan uwa da abokan arziki kan cewa lamari na sallah shine abin da ya wajaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a numfashinsa na ƙarshe lokacin da zai bar duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi yana cewa as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, as-sala as-sala Allah as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Na umurtan ku da ku yi sallah da kuma ku kiyaye bayin da Allah ya baku a matsayin shugaba ku a matsayin bayi gare ku, kuna shugabantar su. Allah ya ce ku kiyaye haƙoƙin su, sannan ku kiyaye haƙƙin sallah. Saboda haka ƴan uwa, mu kiyaye, kuma Allah subhanahu wataala muke roƙo ya ba mu daman kiyaye, kuma tsare mai tsare imanin mu ya kuma kiyaye mu baki ɗaya.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum.